Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wurin dima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Assalamu alaikum maza da mata, babba da yaro, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci. Na ku mai magana Di Malam Abasu ko ce Di Malam Aliyu TV. To ga muni tare da babban ciyaman na foundation gidan Sarki Dan Isa. Ciyaman, barka da huta.
Malam, ne muku fatan alkhairi.
Masha Allah. To ciyaman, gashi kana da alama kana da maganganu a bakinka, kuma na ga taro naku ya kusa, ko akwai irin ƙarin bayani da zaka wa masoya da mabiya da 'yan dambe da supporters gaba ɗaya? Akwai wani bayani da zaka musu yanda ƙarin bayani zai gamsar da mutane akan wannan taro?
To, a'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana sunana Musa Madaki Jibril, wanda aka fi sani da Madaki na Ebola ko Madaki Kudawan Gaske ko Madaki jagoran 'yan aware na Kudawan Gaske ko Madaki ciyaman na gidan Sarki Dan Isa mai Allah.
Na'am.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
To jama'a, ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Alhamdulillah, muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan bayan sallah lafiya. Allah ya sa muna daga cikin bayan da aka yanta a cikin azumin da aka yi na watan Ramadana. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Masha Allah. To Madaki, kuna da babban taro a wannan jihar Kano na gidan Sarki Dan Isa Foundation. A baya a wancan taro da kuka yi, kun yi babban taro, gagarumin taro, har kyauta kun yi kyaututtuka, kun ba sarkin mawaƙan gidan Dan Isa mashin, kun ba mai waƙa kuɗi, kun ba makaɗa kuɗi, kun ba 'yan damba kuɗi, kun ba supporters kuɗi. Sannan kuma kun yi alkawari daman bayan wata 6 za ku dawo ku yi bayani yadda abubuwa suke, za ku ƙaddamar da wannan foundation. To menene makasudin yin wannan taro a kuma wannan lokaci?
To, a dai Malam Abbas Kala, ka san makasudin wannan taro namu na gidan Sarki Dan Isa Foundation. Ka san idan aka ce foundation,
Na'am.
abu ne wanda yake so a ce ana zama ana tattaunawa, ana duba a gani ina ne aka sa a gaba. Tunda ita wannan foundation group ne na WhatsApp, amma kuma ya tashi daga wannan ya koma foundation all Nigerians. Muna da member, kuma wannan harkar dambe da ake a Najeriya gabaki ɗaya yake so a kawo ci gaba a cikinsa. Menene ci gaban da muke so mu kawo? Ana so a samu haɗin kai farko na masu gidajen dambe.
Na'am.
Su ne muke so mu samu haɗin kansu, domin haɗin kansu shine zai kawo ci gaban wasanni a Najeriya gabaki ɗaya. Rashin haɗin kan masu gidajen dambe shine zai kawo naƙasu a harkar. Babban abin da ya sa na ce maka zai kawo naƙasu a harkar shine duk yanda za ka yi a harkar dambe, tunda mu supporters ne. To idan masu gidajen dambe ba su haɗe kansu sun dunkula waje ɗaya ba, to harkar za a ringa samun matsala a kanta. Menene matsalar da za a ringa samu a kanta shine su kansu 'yan damben ba za su samu daidaituwa ba, saboda wannan yana ganin idan ya yi abu da mai gidan dambe zai tafi wani garin, zai je wancan zai karɓe shi. Amma idan akwai haɗin kan masu gidan dambe, idan ɗan dambe ya wa mai gidan damben jihar Kano laifi, ya tabbata idan ya je Lagos gidan Aminu Ƙaura Goje ba zai karɓe shi ba, ko ya je Diye gidan Ali Zuma ba zai karɓe shi ba, ko ya je gidan Ɓamɓarewa ba zai karɓe shi ba, ko ya je gidan Aminu Ɗan Auta ba zai karɓe shi ba, ko ya je gidan Ɗan Sokoto Tambuwal da ke Sokoto. Amma in ka je gidan Faruk Bello da ke birnin Kebbi, kai ma ka san ba zai karɓe ka ba. To wannan shine makasudin abin da ya sa foundation ya ƙara dawowa nan jihar Kano fara tattaunawa akan wannan abu. Kuma akwai abin da nake so su gane, kada shauran masu gidajen dambe su gaya an yi taro a jihar Kano kuma an sake dawowa gidan Mamman Bashar ɗan Liti, sarki na masu gidan dambe, za a sake yin taro. Ba wai haka bane. Shi Mamman Bashar farko lokacin da muka buɗe wannan Mun neme shi, mun gaya masa ga manufofin abin da ya sa muka buɗe wannan foundation, kuma muka gaya masa, ya ce to shi ma ya yi na'am, yana goyon bayan haka. Muka ce to fa za mu fara gyara daga kanku ne, domin wannan shi dambe traditional ne na Najeriya, mu kuma ci gaban traditional ɗin na Najeriya muke so. Domin da ana ɗaukan wanda yake dambe, ana ɗaukan shi ɗan iska, mutumin banza, ba da irin maganganun da ba a Mara aikin yi.
Mara aikin yi. Na'am.
To yanzu duniyar ma ta riga ta zama abin da ta zama. Rashin aikin yi ya yi yawa, matasa za a ga matasa sun zama ba su da abin yi. Shi yasa da muka kafa wannan foundation sai muka ce to bari mu zo mu nemi haɗin kan masu gidan dambe domin su tsaya da ƙafarsu a kan wannan cewar eh, sun yadda wannan harkar da suke yin sana'a ce, amma kuma sana'ar nan tasu idan da haɗin kai zai taimaka wa matasa su samu abin yi. Ka ji makasudin da ya sa muka ƙara ɗauko taron foundation ɗin nan muka dawo da shi jihar Kano domin mu sake tattaunawa, mu duba mu ga wani hanyoyi za mu sake bi wanda domin wannan abu da muka sa a gaba zai ci gaba.
So alhamdulillah, mai girma chairman na gidan Ɗan Isa Foundation. To a wannan lokaci iya Bashir Mamman Ɗan Liti ne ya amince a masu ƙungiyar gidan dambe ya amince da wannan foundation naku, ko kuwa kowane ƙungiya ta amince da wannan foundation naku?
To, ka san ita wannan foundation namu yanzu ta yi nisa.
Na'am.
Kuma ƙofar mu a buɗe take da masu gidajen dambe, wanda yake ra'ayi ya zo a tafi da shi a wannan foundation, muna tare da shi.
Na'am.
Saboda Bashir Ɗanliti ya amince da wannan foundation ɗin namu kuma ya ba mu goyon baya 100%.
Gaskiya ne.
Shi yasa ga duk abin da za mu yi muke zuwa wajen gidansa domin shi ya amince. Kuma Allah ya sani ba wai ina goyon bayan Ɗan Liti ba ne a kan harkar da yake yi.
Na'am.
Mamman Ɗan Liti tun da aka kafa tarihin dambe a Najeriya, tun da iya Najeriya ne, tradition namu na Najeriya ne.
Na'am.
Yana daga cikin wanda ya kawo wa dambe ci gaba bila adadin.
Gaskiya ne.
Domin Mamman Bashir Ɗan Liti in ka kalle shi za ka ga sana'arsa ce, amma kuma yana ƙaunar ci gabanta. In ba haka ba, ba mutumin da zai baro gidansa ƙarfe 5:30 in an yi sallah asuba ya taso ya zo sai ya bi kowane hotel ya tashi ɗan dambe, ko kuma da daddare ya ce ma wani ga kuɗi, ƙarfe 5:30 zuwa 6 in an yi sallah mu haɗu da kai a stadium. Ya zauna da shi, shi yake tsayawa ya baiwa ɗan dambe training da kansa. Kaga in ba wanda yake son ci gaban abun ba, ba zai yi haka ba. Zai yi burus ne, ka zo ka buga dambe, a samu kuɗi da kai ka tafi.
Gaskiya ne. A samu kuɗi da kai kawai ka tafi.
Shi yasa ka ga duk abin da muka yi, saboda mun ga yana da son ci gaban abin kuma muke jawo shi jikinmu, ba wai ko don muna jin tsoron sa ba, a'a, saboda mun ga yana son ci gaban abun, shi yasa duk abin da za a yi kaga muke jawo shi jikinmu.
Gaskiya ne. Ake jawo shi a jiki. To alhamdulillah. To mai girma chairman na foundation na gidan Sarki Ɗan Isa Mai Allah. To a wannan mutane, meye bambancin wannan foundation naku da sauran ƙungiyoyi da ke, dan na san ba iya ƙungiyar ku ce kaɗai ke wakiltar 'yan dambe ba, meye bambancin ƙungiyar ku da sauran ƙungiyoyi? Domin akwai ƙungiyoyi daban-daban a ƙasa wanda wasu suna kafa doka akan 'yan dambe, wasu kuma suna da uzuri, wasu suna dai da abubuwa dai. Na san ka fahimci me nake nufi akan wasu ƙungiyoyi, amma wane irin alfanu ƙungiyar ku take da shi wanda ta bambanta da sauran ƙungiyoyi?
To, dai malam, abu ɗaya nake so in gaya maka zuwa.
Na'am.
Su wancan ka ce ƙungiya.
Na'am.
Mu kuma gidan Sarki Ɗan Isa Foundation. Kaga foundation daban, ƙungiya daban.
Ok, ban Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Inda a ce foundation ka ce, menene bambancin foundation kaza da bambancin foundation kaza?
Na'am.
Zan iya baka amsa.
Gaskiya ne.
Yauwa, mu foundation ne.
Na'am.
Kaga ai ina cikin wasu ƙungiyoyi kamar ƙungiyar Kudawan Gaske, kamar Sport Dambe Association of Nigeria.
Na'am. Na'am.
Kaga ayyukan da take gudanarwa daban.
Na'am, gaskiya ne.
Ayyukan da foundation take gudanarwa daban.
Ita foundation tana leƙa ko ina da ina.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Ƙungiya kuma sai abin da ƙungiya ta tsara shi za ta yi.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Ita kuma foundation tana faɗaɗawa ne. Abin da bai shafi harkar dambe ba ma, idan ta ga za ta iya taimako a kai wanda bai fi ƙarfinta ba, foundation tana iya zuwa. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Yanzu misali zan baka. Mun ce foundation. Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Foundation ɗin nan an kafa shi ne domin harkar dambe. A duba menene matsalar farko. Duk abin da za mu yanzu in ba mu samu haɗin kan masu gidan dambe a kan su yadda su haɗa kansu waje ɗaya ba, tufka za ka yi da warwara.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Duk abin da za ka yi, in dai masu gidan dambe ba su haɗa kansu ba, wallahi tufka za ka yi da warwara. Farko yanzu abin da mu yanzu foundation muka fi sa a gaba, mu ga haɗin kan masu gidan dambe.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Idan suka haɗa kansu, suka yadda za su haɗa kansu, duk wata matsala da za ta zo za su tsaya baki magana ɗaya, za su tare ga baki ɗaya.
Za su tunkare ta gaba ɗayansu. Na'am.
Ko ba haka ba ne? Idan suka ce sun haɗa kansu, za su yi wa kansu doka. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Idan suka yi wa kansu doka, za su miƙa shauran ƙungiyoyi, ga dokan da muka yi, ku duba ku gani. In kuka duba ku gani, wala Allah inda ga inda gyara, sai ka ba su shawara.
Na'am, gaskiya ne.
Shawara ne za ka ba su.
Shawara ne, gaskiya.
Domin su ƙungiya ce. Ko ba haka ba ne? Mu kuma supporters ne, akwai ƙungiyoyi a cikin supporters, akwai foundation a cikin supporters.
Haka ne.
So ina ganin cewar shi mai gidan dambe sai da supporters zai yi.
Na'am.
Supporters sai da mai gidan dambe zai yi. Amma fa mai gidan dambe yana da ƙarfi a jikin supporters.
Gaskiya ne. Haka yake wannan.
To ka ji bayanin da zan maka.
Masha Allah. To
In za ka yi min tambaya, ka min tambaya akan foundation.
Na fahimta.
Sai in baka amsa akan foundation.
Na fahimta, na fahimta.
Tunda yanzu magana nake na foundation.
Ai yanzu ka bambance, yanzu ka bambance mun menene foundation, kuma ka bambance mun menene ƙungiya. To kamar irin wannan tunanin nawa, akwai 'yan kallo wanda suke da irin wannan tunanin nawa. Wani bai ma san menene foundation ɗin ba, wani bai ma san menene manufar ƙungiya ba. To amma yanzu kaga da ni da wanda ban sani ba duka sun ƙaru. To Allah taimaki ciyaman, yaushe ne za ku yi wannan taro naku na biyu a jihar Kano?
Wannan taro za mu yi shi, za mu fara, akwai competition
Na'am.
wanda foundation ta sa domin jin daɗin mutanen jihar Kano
Na'am. Na'am.
da jin daɗin mutanen Najeriya da jin daɗin mutanen duniya duka mai bibiyan harkar dambe gabaki ɗaya.
Baki ɗaya. Na'am.
Za a fara wannan competition ranar Friday, Saturday, ranar Sunday za a rufe.
A gama. Kwana 3 kenan.
Kwana 3 za a yi.
Na'am.
Za a fara competition. Amma main taro za a fara shi Saturday da Sunday.
Na'am.
Shine za a fara main taro. Foundation zai zo da ajandarsa na foundation.
Na'am.
Sannan kuma duk member da ke cikin foundation, foundation ta ba shi dama ya rubuto ajandarsa a kan foundation.
Na'am.
In ka rubuto akan ajandanka akan foundation, za ka zo bayan foundation ya faɗi ajandarsa. Sannan kowane member zai tashi one by one ya faɗi ajandan da ya rubuto akan foundation.
Na'am.
Sai foundation ya duba kowane member wani ajanda ya rubuto. Ajandar da kuma muke so ka rubuto, a'a, ajanda ce ta ya za a yi a samu ci gaban harkan wasannin dambe a Najeriya, matasa su samu ci gaba wanda suke wannan harka.
A Najeriya. Na'am.
So shi yasa muka ce za a zo a yi wannan competition, a yi nishaɗi, a yi walwala, domin jihar Kano gari ne na masu son zaman lafiya, a samu zaman lafiya. Kuma wannan foundation namu da kake gani, foundation ne muka kafa shi na ci gaba, ba mu kafa shi domin mu ƙuntata wa wani ba. Kullum muna roƙon Allah, in har wannan foundation ɗin da muka kafa, ni na ƙirƙiri foundation.
Ok, kai da kanka.
Ni da kaina, ni na zauna ƙarfe 3:45 na asuba, zan ce ba na dare ba, domin asuba ta yi.
Na'am.
Ni na zauna na buɗe wannan foundation da sunan Sarki Ɗan Isa Mai Allah. Domin
Ok, a lokacin ma da za ka buɗe bai ma sani ba ma kwata-kwata kenan.
duk wanda yake foundation ɗin, mutum 12 na sa a wannan lokacin.
Na'am.
Kowa waye gari ya yi ya ga kansa a ciki.
Gaskiya ne.
Saboda bayan na buɗe, na je masallaci, na dawo, sa waya na silent, na kwanta bacci, na tashi na ringa ganin kira kala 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 na mutanen da suke ciki. Menene ya baka sha'awa da ka buɗe wannan foundation ɗin? Na ce musu abin da ya bani sha'awa in buɗe wannan gida na foundation shine shi jagoran wannan gida, kullum na zauna da shi, abin da yake nunawa yana son ci gaban wasannin dambe, amma abin da yake duba matsalar shine yaya za a yi a samu haɗin kan masu gidajen dambe. Za ka samu haɗin kan masu gidajen dambe, yaran nan da suke damben nan za su samu abin yi, za su samu walwala, za su samu nishaɗi. Shauran supporters wanda suke harkas su ma za su samu walwala, za su samu jin daɗi, za su samu kansu a cikin wani hali, za su san cewa yes, sun san yanzu suna foundation.
Suna foundation, eh, gaskiya ne.
Yau.
To Allah taimaki ciyaman, foundation akwai wasu matasa da take rena ne a ɓangaren 'yan dambe, ko kuwa a'a tana nan dai tana ƙoƙarin yin hakan, ko kuwa daman already iya zallan kawai taimako take da shi akan ɓangaren ci gaban dambe, ko kuwa tana da hoɓɓasa ɗin renon wasu 'yan dambe haka wanda za su iya zama kamar nata a ƙarƙashinta?
To, a Abasu, a ji Malam Abasu Kala, foundation ya zo ya yi taron farko na ƙaddamarwa, ya yi iya gwargwadon abin da zai iya.
Na'am.
Wanda ya ɗan taimakawa tsofaffin 'yan dambe da wanda dai ga su nan.
Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
A ajanda ta biyu wanda foundation yanzu ya zo ya zauna, shi ma akwai abubuwan da foundation ya tsara wanda za a gan shi a zahirance ba a baɗini ba. Dan yanzu ba zan ce maka zan yi riga malam masallaci ba, amma muna da ajandan mu wanda za mu yi, wala Allah ajandar mu duba 'yan dambe, wala Allah ajandar mu duba masu gidajen dambe, wala Allah ajandar mu duba mutanen da suke cikin foundation.
Na'am, gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Sai dai ranar ta yi dai ko ma dai me zai faru za a iya ganin haka.
Sai ranar ta yi. Yauwa, wanda yake so ya ga ya tara.
Ya tara, to zuwa ranar Asabar, Lahadi za ka ga ko mene yake faruwa.
Zuwa ranar Asabar, Lahadi za ka ga komai zahiri.
Gaskiya ne. To gaskiya ni kaina foundation ɗinku ya burge ni sosai, saboda ban taɓa ganin wata ƙungiya da ta fito, ko in ce wani foundation da ya fito direct ya fara yin ranar da ya fara taro ya ba da kyautan mashin ɗin nan wanda aƙalla ko da ba komai dai ya wuce miliyan 1, kuma an yi taimako da dama da tsofaffin 'yan dambe, an ƙara ma wasu jari, an yi wane ne.
Yauwa.
Ni kaina abun ya burge ni a matsayina na ɗan jarida wanda ni kaina na ci albarkacin wannan foundation. Saboda haka ba abin da zan iya cewa sai fatan alkhairi gaba ɗaya ga foundation ɗin gaba ɗaya, gaba ɗayan ku dukan ku, daga kan ciyaman ɗin har zuwa ƙasa, har zuwa shi MD mai ƙungiya Sarki Ɗan Isa Foundation. To Madaki, me za ka iya gaya wa mutane?
Shi fa Sarki Ɗan Isa Foundation
Na'am.
shi jagora ne.
Ok, jagora ne.
Yauwa, foundation da kake gani ba wani mai ita wanda zai ce, ko shi sarki ba zai ce tasa ce shi kaɗai ba.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Ni ciyaman ne na gaya ma.
Na yadda. Saboda duk abin da aka ce.
Duniya na gaya wa ai ko?
Eh, gaskiya ne.
Kuma ni na gaya ma sarki ma ba zai ce foundation tasa ce shi kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Ni ne ciyaman, ni na gaya ma.
Gaskiya ne.
Foundation na mutanen da suke cikin foundation ne.
Eh, gaskiya ne.
Duk wanda yake cikin foundation yana da right da zai, shi yasa na ce ma foundation ya rubuto ajandarsa da zai faɗa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai.
Sannan kowane member foundation ya ce ya kawo masa ajandarsa da ya rubuta. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Sakatare zai zauna ya duba. Idan sakatare ya duba zai miƙa wa vice chairman. Vice chairman zai miƙa wa chairman. Za su duba tare. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Abin da suka duba tare suka gani, sannan za su nemi jagora su nuna masa.
Ƙwarai. Gaskiya ne. A tantance.
Sai a ɗauki abin da zai amfani jama'a.
Gaskiya.
Ba za mu ɗauki abin da ba zai amfani jama'a ba, a'a. Abin da zai kullum abin da muke nuna, ya za a taimaki 'yan dambe, ya za a taimaki supporters, ya za a taimaki mutanen da suke cikin foundation.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? Yanzu akwai wani abu da yake ci min tuwo a ƙwarya. A nan kusa da gidan dambe.
Na'am.
Akwai yara za ka gansu ƙanana ƙanana, wani zai ce ma daga gari kaza yake, wani daga gari kaza yake, wani daga gari kaza yake.
To insha Allahu su ma suna cikin ajanda na foundation.
Na foundation, na'am.
Kuma foundation baya fatan wai ya ce wai ya hori wani ɗan dambe wanda yake ƙarƙashin foundation.
Gaskiya ne.
Shi foundation yana so ya hori abin da zai sake shi ya je ya mori jama'a.
Na'am.
Ka gane? In ka ce za ka hori abu ya zauna yana ƙarƙashinka, ma'ana ba ka yi ne don jama'a ba.
Ka yi don kanka ne.
Don kanka ne. To kuma foundation mu ba mu da wani manufan ajandan da za mu yi shi don kanmu.
Gaskiya ne. Okay.
Manufan ajandan da za mu yi shi don kanmu a foundation shine abin da foundation yake da shi. Akwai ran da idan muka tsatsakura mutane, za mu ware wani abu daga ciki na walwala ne wannan. Mu walwala 'yan foundation da shi.
Gaskiya ne.
A ci a sha, mu ɗauki wani abu mai nauyi mu ba kowane ɗan foundation.
Gaskiya.
Wanda shi ma zai saki jikinsa ya tabbata yana cikin foundation.
Gaskiya ne.
Kuma yauwa, kuma kamar da na gaya maka, babu wani abu wanda yake jikin foundation wanda za mu riƙe shi, ko shi jagora zai riƙe shi kamar nasa, ko ni chairman zai riƙe shi kamar nawa, ko vice chairman zai riƙe shi kamar nasa.
Tabbata ba zaman kawai yake ba, na'am.
Babu wannan abu.
Gaskiya.
Ba haka muka kafa ta ba. Duk abin da za mu samu na foundation, ƙoƙari za mu yi mu ga mun yi aikin foundation da shi. Za mu rinƙa taɓa side by side. Ka gane?
Gaskiya ne.
Yauwa, shi kamar na gaya ma ce ba mu san mu yanzu za mu iya wala Allah mu taɓa masu gidan dambe. Ka gane?
Na'am.
Wala Allah mu taɓa 'yan dambe.
Taɓa 'yan dambe na
Wala Allah mu taɓa tsofaffin 'yan dambe.
Na'am.
Wala Allah mu taɓa masu tallan pure water na cikin gidan dambe.
Ƙananun ko ƙananun yara.
Wala Allah mu taɓa masu irin tallan lemo na cikin gidan dambe.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Gaskiya.
Wala Allah mu taɓa masu sai da tiket ko masu tsaron gate na gidan dambe.
Gaskiya, ko 'yan jarida.
Ko 'yan jarida.
Yauwa.
Kamar irin su wancan, wane ne Huntuwa?
Eh, Huntuwa, Abubakar, su Aliyu Muhammad, su Su Jamash, gaskiya
Su Aliyu Muhammad, su Di Malam, su Musbahu Kano, su Jamash. Wala Allah kuma mu taɓa ku.
Na'am, gaskiya.
Mu jijjiga ku. Wala Allah kuma mu ce, mu miƙa muku takarda mu ce foundation ya ajandan ku zuwa lokaci kaza, ku yi wa foundation addu'a, Allah ya nuna mana wannan lokaci.
To, amin, amin, gaskiya ne.
Saboda ba wani abu na gaya ma na foundation wanda wani zai riƙe shi kamar nasa.
Na'am, gaskiya ne.
Babu wannan abu. Abin foundation na foundation ne, kuma foundation za a yi wa aiki da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To, masha Allah. To, wannan na ji daɗin wannan bayani naka. To, alhamdulillah, masu kallo, to kun ji, ba za mu zo ranar taro, ranar daga Juma'a za a fara zuwa Asabar har zuwa ranar Lahadi. Za a ƙarasa wannan taro a nan jihar Kano. Wannan mai zuwa ba wai mai ba na sama ba.
Gobe Juma'a za a fara, jibi Lahadi, gata.
Yawwa, gobe Juma'a za a fara, jibi, Jibi Lahadi, Asabar an gama. Insha Allah.
An gama.
To muna kowa fatan alkhairi.
Sai kuma ina da saƙon da nake so na idar wa jama'a.
So alhamdulillah.
A jama'an duniya gabaki ɗaya, wannan foundation mun kafa shi ne don ci gaban al'umma, mun kafa shi ne don son zaman lafiya. Ba mu kafa foundation, Allah ma ya sani, in mun kafa foundation don mu musguna ma wani ko mu cuta ma wani, ni ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala kada ya kai mu wani matsayi mai nisa. Ka gane?
Gaskiya.
In dai har foundation ɗin nan mun yi shi don mu cuta ma wani ko don mu musguna wani, ko ba haka ba ne, Allah kar ya ba mu tsayi mai nisa a wannan tafiya ya wargaje. Allah kuma idan dai wannan foundation da muka kafa don mu samu ci gaba ne kamar yadda na faɗa, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ja wannan tsayin wani lokaci har izuwa lokacin da wasu za su zo mu ja baya mu ce ku ci gaba da yi. Don akwai state ɗin da in Allah ya ma tsawon rai kana raye, akwai abin da za ka so ka ja baya
wasu ci gaba ba. Na'am, gaskiya ne.
Ka gane?
Abin ci gaba kenan.
Abin ci gaba kenan.
Gaskiya.
To abin da muke fata kenan. Wannan foundation yana son zaman lafiya da kowa da kowa. Ba mu faɗa da kowa, ba mu zagin kowa, ba mu hasada da kowa, ba ma ganin wani aibin kowa. Sai dai mu masu zaman lafiya ne.
Masha Allah.
Kuma ƙarshe dai abin da nake so rufe da shi, dokar Najeriya ta baka dama idan ka ga mutum ya zo zai ci mutuncinka, kana da damar da za ka kare mutuncinka.
Gaskiya ne.
To mu ba mu fatan mu ci mutuncin kowa, amma idan ka zo ka ce za ka ci mutuncinmu, to muna da damar da za mu kare mutuncinmu.
Gaskiya ne.
Wannan ba aibu ba ne.
Masha Allah.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina kowa da kowa fatan alkhairi.
Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000, amma yamma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wani tima da 10,000, 10,000.
Gaskiya ne.
Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.